Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta, a inda yanzu haka muka garzaya muka yi tattaki muka isa filin rantsar da sabon shugaban ƙasa. Bayan da aka kammala rantsuwa, mun miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zaɓa mana wanda zai zama adali a gare mu, da fatan kuma wannan ya zama to mai alkhairi ga mu mutanen Najeriya baki ɗaya. A inda sabon shugaban ƙasa wanda aka rantsar da shi yau a matsayin sabon shugaban ƙasa shine Muhammad Tinubu, wato inda yake cewa zai duba zuwa sauyin da aka yi na maganan canjin kuɗi. Akwai yiwuwar za a ci gaba da amfani da kuɗin iri biyu a lokaci guda, amma dai zai yi duba zuwa sauyin kuɗin ya gani, domin kuwa mutanen Najeriya da dama wasu ba su da asusun banki a gwamnati, ba su da asusun ajiyan kuɗi a banki. Don haka yanzu ka gyara zama domin jin cikakken shirin. A inda yake cewa babu maganan tallafin mai gaba ɗaya, domin kuwa insha Allahu za a karkata kuɗin na zuwa aikata wasu ayyuka wanda zai kawo ci gaban ƙasa. Yanzu ka gyara zama domin jin cikakken rahoto. Mai girma shugaban ƙasa wanda a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a yau Litinin, ya yi hakan ne bayan rantsar da shi a sabon shugaban ƙasa na Najeriya a matsayin sabon shugaban ƙasa, wato Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Ya ce zai duba yiwuwar sauyin kuɗin ne, domin kuwa ya kula cewa mutanen Najeriya da damansu ba su da asusun ajiyan kuɗi a banki. Don haka yanzu za mu ci gaba da yin amfani da sababbin kuɗin da kuma tsofaffin kuɗin a lokaci guda, domin kuwa ya kula cewa mutane na yawan koke-koke tun daga farkon wannan maganan sauyin kuɗi har ya zuwa yanzu. Wannan ne ya ba shi dama ya ce a karan farko a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa bari fara tattaunawa da wannan domin kawo ma 'yan Najeriya gyara da kuma sassauci, kamar yadda ya alƙawuranta a farkon mulkinsa da kuma farkon yin tattakinsa a ɓangaren siyasa. Ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, kuma zai tabbatar da in Allah ya yarda an kyautata ma 'yan Najeriya fiye da yadda ba a tsammani dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Wannan wani babban batu ne wanda 'yan Najeriya ke jira tun a matakin farko. Wannan dalilin ya sa Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya ce ya lashe takobin cewa 'yan Najeriya insha Allah ba za su koka da mulkinsa ba, kuma zai yi iya mai yiwuwa ya tabbatar da cewa sun samu duk irin abin da suke buƙata na tallafi daga gwamnati. Wannan ne ya sanya shi ce bari fara duba daga ɓangaren man fetur da kuma yanayin canjin kuɗi da ake fama da shi a farkon shekara. Ya ce za a ci gaba da amfani da kalan kuɗi guda biyu ne domin samar ma da talaka sassauci, wanda ba su da asusun banki na ajiya su samu damar buɗewa kafin nan a gani ko za a sauya kuɗin ko kuma ba za a sauya ba. Don haka mutanen Najeriya suna yi ma Alhaji Ahmad Bola Tinubu fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa shi ne alkhairi ga mutanen Najeriya baki ɗaya. Sannan idan mun duba ta gefe guda kuma, za mu ga cewa an rantsar da shahararren gwamna wanda ya cika da masoya da yawa, wato shine Alhaji Dr. Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, a can jihar Kano, Najeriya kenan, inda manyan baƙi suka halarto tun daga wasu ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen Indiya da kuma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare. Sun samu halartar manyan baƙin ne sakamakon babban jigo mai gayya mai aiki, wato shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda shine mai gayya mai aiki a jam'iyyar NNPP. Mun samu zantawa da manema labarai inda suke cewa lallai Kano ta cika cika wadda ba a taɓa yi ba, a inda mutane da dama sun sami duk irin abubuwan da ya kamata su samu na yabawa dangane da rantsuwan da aka yi wa Alhaji Dr. Kabir Yusuf.